Ta lalace ta faso macaɓe wa ministan makarantun koyon ayyukan hannu Makutar Kasim. Wayo ho ho! Jaridar Le Courrier ta ce ba a taɓa yin irin wannan da aka yi ba a zaman taron ministocin da aka yi na ranar 27 ga watan Afril 2022, cewa wai sama da mintoci 30 ne ake faɗin cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kwashe a zaman taron ministocin, ya yi ta gaggaya wa minista Makutar Kasim tarin maganganu akan irin waɗansu tarin halaye waɗanda Makutar Kasim ke takama da su ne. Aka ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ta heɗe mishi gaskiya. Jaridar ta ce yau kai minista Makutar Kasim, wanda kana fama da tarin gurɓatattun dosiye, musamman ma dosiye na mugun jagorancin ofishin da'irar birnin Maraɗi wanda ba a ma yi maka shari'a kan shi ba. Ta ce kuma ga maganar jagorancin da minista Makutar Kasim kin yayi na ofishin ministan wasannin motsa jiki. Jarida ta ce cewa aka yi wai a zaman taron ministocin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad kace-kace yayi da minista Makutar Kasim. Jarida ta ce kasan cewa aka yi wai da farko ma shi minista Makutar Kasim kin wai ya nemi wani uzuri wurin firaminista cewa a ai yana neman 'yar gawara, ba ya samun damar halartar zaman taron ministocin, a yi mishi gawara. Ta ce wai domin ya samu ya ɗan huce akan maganar amincewa da aka yi da Ibrahim Yakuba a cikin mambobin gwamnati, magana wadda ta kai Ibrahim Yakuban ga samun mukamin minister d'Etat. Ta ce to biyo bayan haka ne aka ce wai shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce a ba haka ba ne, a kirawo mishi Makutar Kasim, a yi kiran shi ya zo zaman taron ministocin. Haka kuma aka yi. Ta ce a cewa aka yi minista Makutar Kasim kin wuce gona da iri yayi, ya shiga wata halayya ta daban, wai hushi, wai yayi hushi da shugaban ƙasa, wai tun da an shigo da Ibrahim Yakuba a cikin mambobin gwamnati. Ta ce malam, a fusace shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ta gaggayawa Muktar Kasim maganganun ɓacin rai a wannan zaman taron ministoci. Ta ce a nan da ma aka ce wai sai da ma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi furcin cewa zai ma iya tsige Muktar Kasim kin daga cikin wannan gwamnati. Ba wani na faɗi ba, a jaridar Telekuriye. A yau ai ka gana haka a ziyarar aiki ta kwanaki 2, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda ya kawo ziyara a nan gida Nijar, ya yi wata ganawa ta musamman tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, sun jagoranci wani taron manema labarai a wannan mako. Jaridar La Nation ta ce wata muhimmiyar ziyara ce babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya kawo a nan gida Nijar. Ta ce Antonio Guterres, wanda ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ke cikin tafarkin demokaradiyya ingantacce, sannan ya ce a nahiyar Afirka sojojin ƙasar Nijar gwarzaye ne, mazajen daga ne a gurin yaƙi da 'yan ta'adda, ba gudu ba ja da baya. Ƙwarai kau, ta ce a gurin wannan taron manema labarai kin Antonio Guterres ya ma sanar cewa ƙasar Nijar na iya bugun gaba da shi ga abin da ya shafi kai koken buƙatun tallafi a gurin ƙasashen duniya da masu hannu da shuni. Ya ce a wannan ba ila shakka, ya ce shi zai wannan ƙoƙarin, musamman ma ya ce ga abin da ya shafi samar wa ƙasar Nijar ƙarin tallafi na sayan kayan yaƙin tsaron ƙasar Nijar da na fannin ba da horo ga sojojinmu na gida. Antonio Guterres ya ce baya ga matsalolin tsaro waɗanda ke addabar al'umma a cikin yankin Sahel, to akwai tarin waɗansu matsalolin waɗanda su ma suke buƙatar samun ƙarin tallafin, musamman ma ya ce matsalar ƙarancin cimakar al'umma, yaƙi da talauci da na ɗumamar yanayi. A malam kasan yayin da ƙasashen duniya a wannan lokacin suka yi karkata hankulansu akan halin da ƙasar Ukraine ke ciki, to manufar Antonio Guterres a nan ita ce ta neman karkato da hankulan masu hannu da shunin da sauran ƙasashen duniya akan tarin buƙatu waɗanda ƙasashen yankin Sahel da na Sahara suke buƙata a wannan lokacin. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce yo ai kaga wani ma abin ƙarin jinshinar zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan wannan ziyara ta babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar shine na aika saƙon gayyatar madugun 'yan adawa Tahiru Saidu a gurin shan kalacin liyafa wadda aka shirya wa babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya. Jarida ta ce, Yamala a wannan ranar duk wani ɗan kishin demokaradiyya a nan gida Nijar ya yi farin cikin ganin madugun 'yan adawa Tahiru Saidu cewa da shugaban jam'iyyar Moden Lumana Afirka zaune a saman teburin shan kalaci, ga shi ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad tare da manyan baƙin da suka zo a nan gida Nijar. Ta ce malam, wannan wata babbar alama ce wadda ke nuna cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka kyakkyawar anniya a gabansa, kyakkyawar aniyar kyautata tahiyar tafarkin demokaradiyya a nan gida Nijar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce Ayo ai kaga babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya naɗa tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu a matsayin jagoran tawagar manyan ma'aikata waɗanda za su kulawa da tsarin tattalin tsaro da na ƙarfafa matakan ci gaban yankin Sahel. Jaridar ta ce yau ganin irin jan ƙoƙarin aiki a fannin tattalin tsaron al'umma a gurin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou ne yasa Antonio Guterres ya damƙawa Muhammadu Issoufou wannan aiki a matsayi wanda ƙasar Nijar ce aka karrama, yayin da a wannan lokacin tarin bayanai akan ƙazamar harkar babbaka kan kaɗar maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 8 a kamfanin Shafko sai wata ƙara bayyana suke ta yi. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce, haba maganar kuɗaɗe na ayyukan sabunta hanyar zirga-zirgar motoci ta garin Arlit, Assamaka zuwa iyakar Nijar da Algeria don man kuɗaɗe sefa sama da miliyar 8 waɗanda aka yi maganar cewa sun yi ɓatan ɓatantan. A ta ce malam, irin tarin waɗannan kuɗaɗen akwai wuya a ce wani mutum guda ne ko wani ya tattake kuɗin, wani shi kaɗai ne ya tattake su ba tare da ban hannun waɗansu manyan ma'aikatan ƙasa ba. A ta ce akwai wuya a ce mutum guda ko wani ɗan gungu. A ta ce a dai bincika jiya da aka yi za a samun ƙarin waɗansu manyan ma'aikatan ƙasa a cikin wannan sha'anin, a dai lalabo a tiba a gani. Ta ce yau da tarin ma'aikatan kamfanin Shafkokin da waɗansu ma'aikatan na bankin Sonibank da na ofishin ministan fasali, ta ce waɗannan sai dai ko a ce an haɗa kai da su aka yi wannan facaka. Ta ce ba wai ana maganar miliyan 8 ba, a'a, maganar sefa miliyar 8 ake fa, miliyar 8, miliyan 8,000 ake zancen cewa sun ɓace. Ta ce yau ta yaya nema aka yi aka ba da waɗannan kuɗaɗen ta hanyar takardun jabu? Ta ce ai da ya kamata a ce a yi binciken da ya dace a yi kamun ita bankin ta ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Ta ce malam, ƙasar Nijar ta yi nata ƙoƙari ta nemo tallafin nan a gurin masu hannu da shuni sun ba da na a yi wannan aikin gyaran hanya a sabunta ta domin a samu sauƙin zirga-zirga ta motoci. Ana kuka yau hanyoyi sun lalace, gwamnati ya yi ƙoƙari an samo tallafi ga masu hannu da shuni, kuma a ce ƙiri-ƙiri malam ba kunya ba tsoron Allah waɗansu ƙadangarin bariki su biyo baya su taushe waɗannan kuɗaɗe miliyar 8 na sefa. Ta ce malam, ba banza ba kake gani a cikin waɗansu ƙasashen ana yankewa waɗansu jama'ar hukuncin kisa. A jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui, sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.